Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ta sauka.
Alhamdulillah. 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 Na gode, na gode, na gode, na gode. Wato ban san iya godiyar da zan yi miki ba. Yau da a ce duniyar nan gaba ɗaya mallaka ta ce, to da gaba ɗaya zan iya mallaka miki ba tare da na ji komai ba.
Wai godiyan me kake yi haka ne?
Ina miki godiya ne da kika wato darajar soyayyarmu ta bani damar da yau na zama uba, ta bani damar da za a kalle ni a ce yau ga uban wance ga baban wance. To ba ƙaramin kyauta ba ce. Sannan kuma na baro cikin samari, a yau na zama magidanci, kuma Allah ya albarkace ni da ya.
To ni ma ina miƙa godiyata ta musamman zuwa gare ka da ka mallaka min zuciyarka kuma ka bani harabar da zan yi takama da ita. Na gode da ka sa ni nafi kowace mace a duniya. Na gode sosai.
Fatima, ina son ki.
Haka bani dariya. To Allah ya sa mu rayu tare mu mutu tare. To wannan kauɗin ba za ka samu waje ka zauna ba?
Bismillah, kin san lokacin in ka tashi kai abin nan.
Allah shi ne abin godiya. Gashi cikin hikimarsa da yardarsa Allah ya ƙadarto aure har da zuri'a.
Wannan haka yake. Wannan ai mu ne za mu yi farin ciki Hajiya, ba yaran ba. Ki duba ki ga irin shakuwar da take tsakanin su. Allah ya sa aka yi auren nan aka zauna lafiya, yanzu gashi har an samu karuwa, ai dole mu yi murna.
Gaskiya ne. Kai, wannan kishiya ta mu fa kama take da kifa.
Ni Hajiya, rufa min asiri. Ya wannan yar idan ta yi kama da ni, ai ke ma kin san a wannan zamanin na yanzu samari har sai sun yi dambe a kanta.
A a a a masha Allah. To, yanzu dai ba kwa buƙatar wata nasiha daga gare mu. Tun da gashi Allah ya ƙadarta aure har da zuri'a tsakani. Ga yarinya Allah ya azzata ku da ita. Ku riƙe ta hannu bibbiyu, ku ba ta tarbiyya. Saboda amana ce Allah ya danƙa muku.
Ai In Allah ya so ya yarda, yadda jama'a suka tabbatar da ƙaunar da take tsakaninmu, in Allah ya da sai mun tabbatar da shi akan 'ya'yanmu.
Insha Allah za mu kwatanta abin da ya dace.
To Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa kuma.
Ta, bari in miƙo muku ita.
Kin san saboda sanyi dole sai an a rufe ta. Yawwa.
Duk sanda idanuwa na suka kalla yarinyar nan, sai in ji santa ya daɗa ƙaruwa a cikin zuciyata. Ban san haka ɗa yake da daɗi ba sai yanzu.
Ai wato barin gaya miki, sanin cewa na samu wani abu wanda zai zame min garkuwa da duk wasu matsaloli da za su taso min, ba wai yanzu ma har izuwa wasu shekaru nan aru aru gaba gaba. Wato wannan kawai ya ishe ni farin ciki. Wato ina son ta so irin wanda kawai ana buso min shi da wanda ba ma san daga ina yake zuwa ba.
Duk da haka na sake faɗa maka na fi kasanta.
To tun daga ta bari mu tambaye ta miji. Baby, da ni da mamanki wa kika fi so? Na san kin fi so na ko? Yawwa. Saboda zan baki kulawa, zan baki tarbiyya, zan kula da ke, zan baki tarbiyyar da iya uba ya kamata ya ba yarsa.
Gaskiya ka bani dariya. Wata rana zan tuna maka wannan ɗan shiriritan da kai.
Fatima.
Na'am mijina Sani.
Wai ai nawa za mu haifa ne?
Ina ganin idan muka yi mata ƙari ya isa haka ko?
Wato kullum dai tunaninmu da iri ɗaya.
Ni abin da nake so in tambaye ka shine wai da wace irin siffa kake kallon aure ne?
Aure? To, aure yadda mutane suka ɗauka aure ba haka yake ba. Shawarar da zan ba mutane shine kafin kai aure duk wasu abubuwa da ka saba yi a da ka tabbatar ka tattara ka ɗan watsar da wasu kafin kai aure. In ba haka ba za ka samu matsala.
To wannan kana ƙoƙari ka gaya wa mutane ne ko kuma ka ba su tsoro cewa kada su yi auren koya?
Wato ba haka nake nufi ba. Mutane su daina kallon aure kamar wani garaɓasa ne kawai za ka zo ka abin nan. Su gane cewa auren aure ne. Lalle lalle akwai there's a price to pay.
Yanzu kaga inda a ce ni ban yi aure ba, irin waɗannan maganganu da kake faɗa ɗin mutane da yawa za su ɗauke shi kamar wani abu na kamar kana ƙoƙari ka discourage mutum da yin auren. To na gane, na yarda da ƙalubale, amma kana farin ciki ranar da ka ga Fatima a ɗakinka?
Yana ɗaya daga cikin ranar da nake farin ciki a rayuwata a lokacin da na duba na ga Fatima a matsayin matata. Na yi farin ciki, matuƙar farin ciki, sannan kuma ina farin ciki da zuri'ar da Allah ya bani.
Wato ka yi farin ciki da samun Fatima a matsayin mata, sannan kuma ka yi farin ciki da samun zuri'a da kai.
Ƙwarai kam, farin ciki fiye da duk yadda wani farin ciki mutum zai iya tunanin.
Daddy. Daddy.
Oh.
Ai ni na alƙawarin ba zan sake ma magana ba a lokacin da kake cin abinci kake karanta jarida.
Ai ba kwa gane ne. Karanta jarida. Kana cin abinci. Wato nan ne zaka dinga ji labari yana shige ma ƙwaƙwalwa. Sannan kuma garɗin abinci yana fita.
Au, kana nufin ka ce abinci na bai da daɗi sai an haɗa da jarida?
Daddy, da yanzu ni na faɗa haka da yanzu an ce ina santi.
To ka ji ma yaro kenan.
To ba a ce dai kana santin ba dai. Wato ni nake santin kenan.
Duba rana da wata suna da haske, kin biya ta seke soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, kin biya ta seke soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. Na samu ɗiya kyakkyawa, duba yarinya san kowa, ke na baiwa amana, amanar zuciyata.
Mama used to tell me, when you find a good girl, don't you ever let it go. No, no, yeah. Hajiya ki ganta, ita ce sarauniyata, ai, gimbiyata, ɗanɗano na zuciyata. Wanna show her to the world, tell everyone of our love. Our love is here to stay. This love will never die. Rana da wata suna da haske, gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. You remember how you used to play under the guava, under the guava. Sure you remember how you used to dance when I blew my flute, when we were coming back from school, way back for JS2. Hajiya ki ganta, ita ce sarauniyata, ai, gimbiyata, ɗanɗano na zuciyata. Wanna show her to the world, tell everyone of our love. Our love is here to stay. This love will never die. Rana da wata suna da haske, gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada.
Ya sai a dinga hon ka zauna waje kana jin mutane. Anti? Ya kuke? A'a, anti sannu da zuwa. Ashe kin zo.
Fatima, daga ina kike? Fatima, awa na 2 a cikin gidan nan ina kika tafi sai yara su kadai.
Daman na je wajen biki ne, to ni ce babbar bakuwa a wajen, to idan na bar wajen komai zai iya lalacewa, shi yasa na dan tsaya a wajen.
Haka kika ɗauka rayuwarki ko? Ƴaƴanki ba fa ƴaƴan wasu ba. Ke ko ƴaƴan riko ne, na yi imanin ya kamata ki sa ido akan su, bare ke kika haifi ƴaƴayen nan. Na zo gidan nan fiye da awa 2 sai yara kaɗai a cikin gida, babu ke, babu mijinki, kuma baki da 'yar aiki, sun dawo makaranta ga yunwa ga ba abinci. Ya ke azabtar da iyalinki da kanki. Haba Fatima, me ke damunki ne? Ke kika haifi ƴaƴanki fa. Yanzu ba kya gudu saboda Allah wani abu ita so a cikin gidan nan ba ki nan, daga su fa sai mai gadi. Yanzu idan ta je ta kunna gazan ɗora musu abinci, ikama da wuta fa.
Haka ba za ta faru ba. Allah ya wuce zuciya kike haƙuri. Ke.
Ina faɗa miki gaskiya ne akan iyalinki. Jibrilu suka rame, suka kwanjame, sun dawo makaranta ba kowa. Haba Fatima, duk duniya ba ki da wanda ifi su wallahi. Amma tun da haka kika ɗauko tarbiyyar su, ni zan tafi. Dama na fito da su ne in je in sama musu abinci in sai musu ci. To tun da gaki ki je ki ɗora musu abinci su ci, ba su ci abinci ba daga makaranta.
A anti dan Allah tsaya.
Ki yi haƙuri dan Allah, mu je ko ruwa ki sha.
Ba zan sha ba wallahi. A'a a'a, ki je ki lura da 'ya'yanki.
Ya haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Ya haƙuri.
Kai. Fatima, ilimi gare ki na zamani da addini, amma dai kin take su.
Ka gani, mu je mu ci yanzu. Mu ci abinci ko ya gani? Hmm? Gani ke.
Assalamu alaikum. Hey, my baby.
Ya na ganki a fusace?
Dole ka ganni a fusace. Amma tashin farko ina mai neman afuwarka saboda rashin dawowa na da wuri akan lokaci.
A'a. To na ji, amma har yanzu baki faɗa min menene dalilin da yasa kika shigo a fusace ba.
Dole in shigo a fusace. Na bar mijina a gida da bibi na, ban girka masa abinci ba sakamakon fashin da suka yawa yawa asibiti.
To in dai dan wannan ne, kada ki samu damuwa. Kalli can.
Ban gane ba.
Na girka miki abinci. Ko ba kai ka taya ni ba a cikin kicin muka yi abinci?
Kai ka taya shi?
Tashi.
Anya to abincin to. Wow.
Sai ki zauna ki ciki huta.
To, na gode. Amma ya kamata ka sani dafa abinci ba aikinka ba ne.
Eh, na yarda da wannan. Amma shi kuma aure ai dan taimake ni in taimake ka ne. Idan baki da uzuri da za ki iya yin abinci, ni sai in yi ma haka wasu abubuwan da ba zan iya ba, ke ma ki taimake ni. Amfanin aure kenan.
To, na gode. Aya, zo mu je ciki. Au, na manta.
Me kika manta?
Allah ya haɗa mu aljanna.
Amin ya rabbi.
Wai ke me kika ɗau aure ne? Kin ɗau aure kamar duniya ce da za ta mai da mace ƙuntacciya mara galihu yin abin da take so? Ah, ni ba na ɗaya daga cikinsu.
To ai da dama wasu matan su suke sa kansu a cikin duhun wahalar aure. Su zama ba su da walwala, ba su da galihu, ba su da yancin su yi abin da ransu yake so sai abin da mazajen su suka tsabar musu.
To Fatima ba ta cikinsu.
Na ga alama.
Fatima ta san 'yancinta. Ban yi aure ba don in zama baiwa. Ban yi aure ba don in zama ba ni da dama gudanar da ra'ayina abubuwan da nake buƙata. Yawwa. A'a.
Muguwa. Wato a duniyar auren ma baki jefar da jarfar taki ba.
A'a. To gaya min yanzu idan muka je wajen fatan nan wa zai kalle ni ya ce ni mata aure ce? Na ɗaya kenan. Wa zai kalle ni ya ce yara na guda biyu? Ke dai kai bari.
Gaskiya ne ƙawata.
Ya, time yana tafiya fa, zo mu tafi. Yawwa, abu ɗaya. Duk macen da ta so ta tsufa, ita take tsufa. Wannan magana har cikin raina nake gaya miki shi.
Gaskiya ne ƙawata.
Ko ban haɗu ba?
A sosai ma.
A'a.
Wannan ƙofa kaɗai ta isa ta saka ka ɓalle-ɓalle. Ka bari a gama a baka mana.
Idan Allah a ni sauri nake, kuma na ma duba na ga bai dahu ba. Wai ku gidan haka ya zama? Daga zarar mai gidan ya fita, yara sun tafi makaranta, ita ma mata gidan ya ta ɗau gyalafi ta fita.
Eh. Eh, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. Haka suka tsara wa kansu da wala hairan. Ita hajiya wayewar tata da yawa. Shi kuma alhajin in gaya maka bai damu da komai na gidan nan ba, in gaya maka ba wani abu da dame shi na rayuwar duniya. Ni wallahi ba ma su ɗin ba, yaran na fi tausayi.
Sauƙin ta ma ɗaya yaran suna zuwa makaranta.
A so to haka ne dai kam, kuma baka san wani abu guda ɗaya ba.
Eh.
Ita fa har wata propaganda take faɗa don tsabar wayewa, wai ita ba za a yi mata kulle a mai da ita kamar wata baƙuwar tunkiya ba.
To in dai haka ce wayewa, Allah ya kyauta. Ai wannan ba wayewa ba ce. Matar aure in bata zauna a gida ba, ina za ta zauna?
To sai dai mu ce amin.
Zuba mana shayin.
Wallahi tallahi ne wuce abin, amma kuma dai kan.
Kaga baban Akila da Muhsin.
Ƙware kan ka faɗa ka kuma ƙara faɗa. Abokin baban Akila da Muhsin.
Ni mamaki kake bani ma, na ga kwata-kwata kamar baka tsufa ba.
Tsufa, tsufa fa kace. Haba. Ya kake irin wannan magana? Kai kwanan da ka dawo daga Singapore kana magana kamar irin na kamar yan ƙauye, kai tsufan kai?
Ha, to in banda abinka, menene ya haɗa zancen da nake da kuma ƙauyenci?
Yaushe mutum zai bari aure ya tsufar da shi? Kai da kai auren ka tsufa ne?
Eh to ban tsufa ba, amma kuma idan ka duba ina kan wani mataki wanda mai aure ne kawai zai iya hawa kansa.
Sai kai ta zama a duhun kanka. Ai ni dai ba zan bari aure ya hana ni rayuwata ta jin daɗi ba, ko kuma irin rayuwar da nake yi tun lokacin ina samartaka.
Wai yanzu kana nufin cewa rayuwar nan da na san ka irin yadda kake a da har yanzu baka canza ba?
To ai ina jin ma in ma ba ma latti ne ba, ai yau ma ina jin ina da wani casu ma. Bari in kira Gabriel Chunkus. Bari in gani ko saboda till down za mu yau. Eh, until mama calls.
Na gane, a ba sai ka kira shi ba. Wannan wato an saka bani kenan cewa kana da mafati. To ni abin da ban sani ba, kana matarka ta sani? Dariya dariya na baka.
Wato ina ganin da ya kamata dai. Ina ganin ka tsaya a bus stop.
A cikin aure wannan ba rashin yanci ba ne. Ina ganin wata alaƙa ce da Allah ya kulla domin ku sauke haƙƙin junanku.
Ban Musa ba, amma hakan na nufin sai haƙura da ƙudurina dan kawai ba ta so.
Yanzu idan ta ce ba ta so ka fita, kai ba za ka bari ba?
Kai yanzu akwai wanda zai hana ka shakata fita inda kake so?
To ainihin ka lura da ni, ni ba ma kan wannan layin nake ba. Saboda haka ba ma zan fita shakatawar ba, balle ta ce ba ta so, kuma har in na je ne wani abu ya kawo.
Shikenan kuma saboda ina da aure sai in hana kaina shaƙatawa. To lalle ko idan dai aka ɗauki aure to ni ko ba ɗan wannan jam'iyyar ba ne. Kai! Tun da kuka dawo ku cire uniform ba ne? Yaushe kuka dawo daga makaranta?
Lokacin da muka dawo daga makaranta.
Ina mamanku?
Daddy.
Na'am, Musin. Ina momi?
Bata nan.
A'a.
Kaga, ka ɗan ƙyale su mana. Ka san irin wannan sai ka ruɗa su.
Nani.
Lafiya lau.
Kai! Ina mamanku take?
Amma ba mu ganta ba tun lokacin mu ma muka zo ba ta gida.
Ina ta je?
Kai kanka baka san inda ta je ba?
To ina san da take zan tambaya ne?
Me kake buƙata? Bana kusa.
Na ce ba buƙatar wani abu nake ba, kina ina?
Ka faɗa min me kake buƙata, na gaya maka bana kusa ko?
Ko magana me yake haka ne? Ya ina tambayar ki kuma ke ma kina tambaya ta. Kina ina?
Na je bikin ƙanwan ƙawata ce, dan da ƙyar ma in zan dawo.
Ok, wato saboda kin je bikin kawarki kawai sai ki tsaya a can.
Dan yayan amarya ma ta roƙe ni ta ce na tsaya.
Yaran kuma da kika bari a gida kuma fa?
Wai Sani, wai me zan musu ne yaran nan ne? Shayar da su zan yi ne? Ha'a!
Na ce yaran da kika bari a gida ba fa, ina miki magana yara kina min wata magana daban. Wato baki damu ma da halin da za su shiga ba ko?
Me kake buƙata ne wai? Kai kwana ɗaya ba za ka haƙura ba dan na fita?
Ai ba magana an ba. Abu na farko shine yana da kyau ka canza musu kayan makarantar nan.
Ban iya ba.
Ban gane ba.
A'a. To ai ba aiki na ba ne.
Da ku ka bani kunya wallahi.
A to, wannan dai na riga na baka. Ke Akila, Musin, idan na fita ku kulle ko ina, ku tabbatar kun rufe gida, kun ji in za ku kwanta. Kin ji ko?
Mommy fa?
Mommy ma ba za ta dawo ba. Akwai wani aiki da ya riƙe ta, sai gobe za ta dawo.
Daddy, to ni a kusa da kai zan kwana.
Musin, ba da ni za ku kwana ba a gida, ni ma zan je wani aiki, kun ji?
Again?
Daddy, to mu kaɗai za a bari a gida?
Ai sai ka ba su ansa.
Kana ji? Ku yi kallo, in dare yayi ku tabbatar kun rufe gida, kun ji? Eh, gani nan na tuhai, gani nan.
Wai Sani, wai me kake shirin aikatawa ne?
Abin da ya dace mana.
Tafiya ka bar yara ba uwa ba uba a gida shine abin da ya dace?
Na zo gida mamansu ba ta nan. Ita ce take da haƙƙin zama da su, kuma ta ƙyale su, ya zan yi?
To tunda ita mahaifiyarsu ba ta nan, kai a matsayin mahaifinsu ai kai kamata ka zauna da su.
Goya su kake so in yi? Na zo mamansu ba ta nan, ita da ta tafi ta bar su, ban san ya kamata ta zauna da su ba, ni kuma yanzu sai su hana ni wannan uzurin gabana?
Wai tsaya, kai in tambaye ka, wai kai me ka ɗauki aure ne?
A kai me ka ɗauki aure dai ko?
Malam, kar dai ka zagen.
Yawwa. Ina Litijin ne yake?
Ai Liti Jinnu ya tafi siyo taba da ganyen shayi.
To. Hello? Eh, gani nan. A yanzu nan zan zo, eh. Me za ku kwanta nan? Eh? Me za ba ku shiga ciki ba?
Muhsin ne yake ta kuka, shine na tsaya rarrashin shi, shine bacci ya kwashe mana.
Ba na gaya muku ko da yaushe ku dinga rufe ƙofa ba? Gashi kun bar ƙofa a buɗe?
Sorry, Daddy.
In ɓarawo ya shigo ya sace ku ba. Kun san yau makaranta ko? Eh? Ba ku shirya ku tafi ku tashi ku tafi makaranta.
Me yasa kake kallo na kaman baka gane ni ba ne?
Ok, an san da kika tanadar min kenan?
Da alamun ina ga ka shirya wani abin kenan.
Wa wace irin rayuwa kika ɗauko kanki ne? Saboda bakin ƙawa kin ɗauki komai kin zama kamar kin shiga wata rayuwa daban saboda kina bikin ƙawarki. Ki fita lokacin da kike so, ki da lokacin da kike so. Oga, sannan oga.
Ha, wai tsaya, wai me kake buƙata ne?
Kin tafi tun jiya, tun jiya. Kin kwana baki da ba sai yanzu. Kin bar 'ya'yanki. Yara suna da gatansu da komai.
Kina nema ki mai da su wani iri. Kin ɗauko kanki wani hanya na rashin mutunci, na rashin gata. Haba Fatima.
Me yasa kake kallon fitata zuwa wajen bikin a matsayin wani mummunan abu ne wai?
Ba ki san responsibility ɗinki ba? Wannan abin da nake yi ni ya kamata in yi? Ko a haƙƙin aure wani na shiga haƙƙin wani ne? Kin ɗauki biki kin ɗora a ka? Kina abubuwa kamar yadda kika san ba kowa a kanki, ke ce kike da control ɗin kanki da kanki. Ba ki da wani responsibility sai biki.
Me suke so? Me kake buƙata wai? Na ga alama kana so ka samu wani abu da zaka dogara da shi domin ka hana ni shaƙatawa. Bara ka ji, ina da yanci kuma ni mace ce, mutum ce ni. Saboda haka ba za ka hana ni fita ba, ka gane ko? Kakka ni maka takura min da wa'innan yara ka makale da su. Kai baka fitan ne?
Ina miki magana kina magana? Ayo!
Don Allah ka yi haƙuri, ku daina.
Wai me yasa ba kya so ki fahimci irin maganganun da ko da yaushe nake dora ki akan su? Me yasa ko da yaushe in ina miki magana, me yakon ki tsaya ki fahimce ni sai ki canza min mummunan fahimta?
Na gane nufinka. So kake in koma kaman ba gidajiya budurwar ƙauye ko matar ƙauye ko? Haka kake so in zama baiwa, in dinga kula da yara?
Ba magana haka ba ne. Magana ne na waɗannan ƴaƴan ƴaƴanki ne. Dole ne ki zauna da su, dole ki ba su kulawa, dole ki tabbatar da cewa abubuwan da ya zama haƙƙinki ne kin yi su.
To na ji. Sani, ka daina fita ofis, ka daina zuwa wajen snooker, ka daina zuwa wajen joints. Idan ka daina duk wa'innan sai ka dinga zama da yaran kana kula da su. Sai in sani lalle ka cika mahaifi. Ai kai ma mahaifinsu ne ai. Sai ai magana ka dinga cewa yara na yara na, kai ba yaranka ba ne?
Ba na so ki canza subject ɗin. Ina so ki gane haƙƙina shine in kula da ku gaba ɗaya. In fita in sama mana abin da za mu ci. Saboda haka time ɗina dole ne in fita in je in nema, ke kuma dole ki kula da abubuwan da yake cikin gida. Shekara 10 muna yin wannan. Yana tafiya daidai, lokaci ɗaya za ki zo ki canja, ban san me kike kawo a kanki ba.
Kai ka fita ka je duk inda kake so, ni kuma sai in zauna kamar baiwa ko? To wallahi baka isa ba. Na faɗa na kuma faɗa sai na fita. Ha?
Kawai kin zaɓi ki yi sharholiya ki ji daɗi ki tafi, ba za ki tsaya ki kula da yara ba ko?
Na zaɓa saboda ban shirya karɓan tikitin zama baiwa saboda yaranka ba. Are we clear?
You are clear.
Ni kaɗai ce mai yara, ba za a banni na huta ba. Wanka ma zan zo in ƙara yin fesa wannan turaren. Zai ja hankalin mutane. Ah, kurin bleaching zan zo in fara yi.
A'a, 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 gaskiya ban yarda da wayan nan ba. Ya za a yi min haka?
Me aka yi?
A'a, yau aini ne ya kamata in koya masa homework.
A to ana ga daɗe ne in na koya mashi ma babu damuwa.
A'a, ni ban yarda ba, na gano wayanki. Wai aka ce wai idan ka aikata wa yaro abu kamar rubutu ne akan dutse, har ya bar duniya ba zai manta ba. Saboda haka ban yadda ba. Ki banni ni ma in samu ladan shi kuma in ƙara shiga zuciyarsa.
Kar ka manta, wannan yaron da kake gani dole sai ya ji kanka saboda kulawar da yake samu a gurinka. Kana iya barin uzurinka da aikin ka dawo don ka kula da mu da shi gaba ɗayan mu.
Na yadda, amma duk da haka na fi so in ƙara shiga zuciyar tashi. Kar ki min wayo. Ni zan yi ko ni zan yi. Okay to, a ina kuka tsaya? A daidai ina kuka tsaya? Yawwa, so ka gani? A is for apple.
Zan ƙara ma cokali ɗaya.
Yawwa. Akila, ungo. Babana? Gashi ko? Yawwa. Ta.
Mama, kina nan mun fi jin daɗi.
Me ka ce?
Mama, in kina nan mun fi sakewa, kuma kin fiye dafa abinci. Mama, don Allah ki daina nisa da mu.
Na ji to. Idan har tunaninku ne ya sa kuka yi min wannan magana, I'm sorry ko?
Kin mana alƙawarin ba za ki sake tafiya ki bar mu ba.
Tsaya. Babanku ne yake koya muku wannan maganganun?
Mama, to me baba ya koya mana?
Oh, ya koya muku ku zo ku dinga tsitsiye ni kuna min magana ya san ranku ko?
A'a mama, ki yi haƙuri.
Za ki min shiru ki sha abin da na haɗa miki ko kuwa sai na gaura miki mari. A'a, ka ji min yara da tsitsiye.
Kai, abin ne abin dariya wallahi.
To, ni abin dariya. Ni ba tsiyata da kun cika gulma.
Ai ba zancen gulma ba ne ba, na tuna da lokacin da muke makaranta. Kin san ita Salamatu idan ka tuna ta kawai ita labarin ta ma ya isa ya ba mutum dariya wallahi.
Har kun san dariya. Kun san menene? Ba gobe za mu je taron nan ba, za ku ga yadda take ne.
Ke ni wallahi na ƙosa gobe yi. Ban ma san wani irin kwalliya zan yi ba. Ke?
Wani kwalliya zaki? Ai duk can caɗewar da zaki. A baya na kike.
To, wani cancaɗewa ya wuce hijabi ko doguwar riga?
Me haka Lela? Hakkin goge min hadda. Ki ga wai tana so ta maida ni ba gidajiya budurwar ƙauye.
Kina da matsala Laila, ba kya wayewa wallahi. Da Allah idan ke ba za ki ba ki bata ta yi. Me haka? Abu na zamani?
Wai ke ba matar aure bace ba?
Dan Allah ki rabu da ita, ke kina da matsala wallahi, kin kasa wayewa.
Bari mana.
A ƙyale ta da gaskiyanta. Haka kurin? Ke fa bai ba dan na yi aure ba ne wai komai fa zan daina. Zan yi shiga ta da kowace irin budurwa za ta yi shigarta. Yawwa, ba zai hana ni rayuwata ba da boko na da gogewa na komai na nawa yana nan ato. A'a.
Kar da yake biyo ƙungiyoyin matan nan masu biyo fifikon mace. Ni dai ina faɗa miki ne saboda kar su zo su ɓata miki aurenki.
Allahu Akbar malama.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Na ce da Allah wannan idan wa'annan sun zo daga NIPC ɗin nan, su da Allah sai ki ba su, na ajiye document ɗinsu. Eh, su da Allah sai a ba su, kake manta, don ina jin ba za su same ni ba. Eh, so kawai sun zo ki ce kawai ga document ɗin na riga na bayar, amma gobe I will go to their office, ni zan je in same su a office ɗinsu. Yau to shikenan. You're welcome.
Fatima, ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Iyali ba abin wofantarwa ba ne. Kuma sannan aure ba a yi shi wai dama ai dan a takura ba. Sannan kuma ba a yi shi domin a je a hole ba. Akwai iya matakan da aka gindaya miki.
Amma anti, shi sanin
Kina lafe min baki. Inda kin fahimci abin da nake gaya miki ba za ki jayayya da ni ki musu da ni ba. A ba fa cewa ta bace ba fa ra'ayin kaina ba ne ba fa, a'a. Ina faɗa miki gaskiya ne fi sabilillah. Ina fatan duk abubuwan da na faɗa miki sun shiga kanki.
Insha Allah. To.
Ah, an tara mutum.
To, Allah mai iko.
Kai, sannu sannu. An zo lafiya?
Sannu ka dai Sani, lafiya kalau.
Kai, sannu sannu dai.
Yawa sannu dai.
Ah, sannu.
A'a, mun ci karo.
Aba ai gabana na ta faɗo na ji an ce to. Gashi ana cewa za ku koma Gombe, za ku koma Gombe, na ce to.
Daman da yake kike dan bullo mana ka ce kuma kowa ba na ai ba daɗi.
Gaskiya kan to ai ka san cewa dole in ta ɗan sintirin akai akai saboda ni kaɗai ce, iyaye da dangi da kowa naka ba sa kusa, ita ma nata ba sa kusa.
Wallahi.
To ni ce kamar wakiliyarsu.
Gaskiya ne.
To shi yasa dole in dinga ɗan leƙo ana ga halin da kuke ciki.
Kai, mun gode sosai.
Babu komai.
Mun gode sosai.
Kuma da Allah Sani, a dai ci gaba da haƙuri.
To. A ba komai wallahi, alhamdulillah.
Kaji? Saboda ita rayuwa sai ana haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, duk wanda kaga ya samu ci gaba a duniyar nan haƙuri ike wallahi.
Haƙuri ne, gaskiya ne.
Eh, mai haƙuri yakan dafa dutse.
Har ya sha romansa, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Insha Allah wata rana. Kuma da Allah idan Allah ba mutum zuri'a, to abin da ake so zuri'an nan ya sa ido a kanta.
Gaskiya.
Ya sa ido akan tarbiyyarta.
Gaskiya ne.
Saboda idan an yi mai kyau ku ne, in ba a yi mai kyau ba alhakin akan ku ne.
Mu ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka fahimta?
Wallahi haka.
Wala ko ɗan riƙo kai ko mage ce.
Wallahi.
Wallahi kake kiwo idan baka lura da abincinta da lafiyarta ba da komai nata ba akwai alhaki.
Kai ko ɓera ne ka samu daddawa ya ci wallahi.
To ka gani, to bare kuma.
Kai, mun gode anti.
Yau ba komai Sani, to Allah ya albarka.
Sai jiki. To amin, amin, amin.
A ƙara haƙurin zama da juna, a ƙara haƙuri.
Amin, ba komai wallahi. Yawwa aha.
Yawwa, sai an kwana biyu. Ai da ma kin koma ko? Tunda ya daki bashi abinci ko lemo, haka ake wa mazan. Tarairaya tarairaya, ai sauri je ki sauri.
Ya na gan ku duk kun yi shiri, ina za ku je? Ko da ke baby, I'm so sorry. Wallahi aiki ne ya sha min kai, kin san yanayin banki. Lokacin tashi ba za a barin ba, ki duba da yanzu wajen ƙarfe 8:30 yanzu nake barin office. Ina za ku je shine nake ta tambaya.
Dina zan kai mu, kama yanzu kai sauri ka je ka shirya ka fito mu tafi.
Dina kuma? Bikin wa ake?
Biki kuma? Ba biki ake ba, na samu promotion a gurin aiki. Shi ma kuma ya samu best student a ajin yau.
Gaskiya this calls for celebration. Na yi farin ciki. Space, best student a ajin ku? Eh? Oya, give me five. Oya, chop noku. Eh, bari in sauri in canza. This calls for celebration.
A ina takalmin ka? Yana ciki? Oya, sauri je ka ɗauko sai ku fito tare ko?
Kana tunanin nan ka je ka samu anti ka faɗa mata maganar rigimar, kana zata haka zai tada min hankali na ne ko me?
Ban gane ba. Ita anti ita ta gaya miki cewa ni na same ta ne mata wata magana?
Ai ban ma san ka cika jarumi ba, ka kai ka kawo tunda haka je ka gaya mata.
Na ce ita ta gaya miki ta ce ni na tare ta na mata wata magana.
Idan ba kai ka faɗa ba wa zai je faɗa mata? Kar ka raina min hankali mana malam.
Wai ina miki magana shine kawai kika to? E ko ba wato na kula da ke ba kya so a miki magana ko? To ya kamata ku a jinjina miki. Eh, ina jinjina miki. Ya kamata in ce miki sannu. Allah saka da alheri. Ki ci gaba da abin da kike yi. Ai duyan niya ce ta ishe ki riga da wando da malam malam da yan ciki.
Halo manya, ya aka yi ne? Ba dole na ba? Mutuwa ko hisabi wanne za a fasa? Bara ki ji, ni fa za fa ki zo ki same ni a wajen nan ne fa. Sai na riga ki zuwa saboda na fi ki zumuɗin abin a cikin raina yake. Haba dai, ki sako wal ɗin nan da muka je muka siya mana. Haba dai. Eh, mun shata.
Kun shirya ko?
Eh, mun shirya.
Ku ba da minti, ni ma bari shirya sai in zo mutu.
Za mu je yawo da baba.
Wai ni in tambaye ka mana, da kai da maman yaran nan, yaya ne kuka ɗauki iyali da kuma ya kuke kallon zuri'a?
Ina musu kallon ba su lokaci a daidai lokacin da ya dace.
To ina son sanar da kai, nagartattun iyaye su ne suke zaunawa su sadaukar da komai nasu, lokacinsu, dukiyarsu, hankalinsu, tunaninsu domin iyalinsu da kuma zuri'arsu.
Wannan haka ne. Amma ni ina
Babu amma. Magana da nake gaya maka shine, idan har kana so goben 'ya'yanka ya yi kyau, to kai sai ka haƙura da jin daɗinka na yau. Dukkanin wani abu da ya kamata ka yi domin ka more ka ji daɗi, to idan har zai yi clashing da gini na tarbiyyar 'ya'yanka, to lalle lalle ya kamata kai ka yi haƙuri da wannan. Saboda idan har ka gaza yin hakan, kana ji kana gani 'ya'yanka za su tashi ba su mori rayuwa mai kyau ba, sannan kuma su faɗa cikin halaka.
Ina ganin ba iyali kulawa yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci. Amma fa baya da za in sadaukar da duk wani jin daɗi nawa ko wani holewa nawa. Saboda me? Duk wani abu da suke buƙata a matsayinsu na jin daɗi da suke nema a musu an riga a musu. Saboda haka turbar da muka ɗora su already daman suna nan wannan kan turbar, ba kuma za su sauka ba. Eh he.
To ko kai ma bleaching ɗin zaka fara?
Shalom.
Bismillah. Na yi nisa da bacci, na yi nisa da bacci. Lafiya kuwa?
Ai na lafiya ba lau ba. Wato har na koma gida ma na zan kwanta kuma sai na ga na kasa yin baccin, dole ne in zo nan.
To irin wannan ai da ka yi mun waya ai.
Ai ba magana waya ba ce.
To me ya faru?
Wato matata na gani a club. Wani ya ɗauke ta wallahi.
Club.
A gabana, gabana, a gaban idona.
To na ji ka ganta a club.
Wani namiji ya ɗauke ta, kai kuma me kai? Kawai zuba musu ido kai?
Eh, da yake lokacin muna tare da Kiristi mai jani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Sani, matarka ta tafi club da namiji, kai kuma ka ɗauki wata kun je club. Wani irin aure ne wannan? Ni na ganin irin wannan fa da ku dinga ɗaukar wa kanku zunubi, gara ku zauna ma rabuwa ne ku rabu. Saboda Allah ba. To ni abin da zan gaya maka, zan baka shawara irin haka in ya kasance dole sai kun tuntuɓi malamai saboda su tabbatar muku ma yaya matsayin aurenku yake. Kuma a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, na fara gajiya da cases ɗin aurenku. Yanzu abin da ya fi damuna shine Akila da Muhsin, yara ƙanana. Ita ta tafi club, kai ka tafi club. Yanzu su kaɗai aka bari a gidan kenan. Wai menene zai hana ma ba za ku nema musu mai aiki ba ne?
Wata ce yarinya ta ajiye abinci ya za ta tafi tana kareraya haka dai kawai matsaloli, in kuma tsohuwa ce ce ta fiye tofe-tofe kazanta, dole haka muke zama ba ya aiki.
To ni dai abin da zan gaya maka shine ka bar wannan zance. Kada ka tada wannan zance.
To ai ni magana ni zan iya cewa na je ne club ɗin kai diesel tun da ina kai diesel ko ba ka ba.
Wani diesel ne ake kai shi ɗayan dare? Kaga Sani, shawarar da zan baka shine ni kaina bacci nake ji, ka san aikin banki yau sai wajen 10 da wani abu muka tashi. Ka koma gida ka kwanta kai bacci, wataƙila da safe zan zo in same ka sai mu ɗora.
Zan je gida magana bacci kuma ai ina.
Alhaji barka dai.
A barka da.
Yawa. Dama Alhaji wani ɗan karambani ne shine nake neman afuwarka. Shine ban san irin fahimtar da zaka wa karambanin da ne ba. Shine na ce to zan gaya maka.
Karambani wani iri?
Eh to ai ka san shi al'amari na amana ko ba gaskiya ba.
A ba komai ba komai kawai menene ke faruwa?
Yawwa dama tun da nake ban taɓa ƙoƙarin shiga cikin falon nan na gidanku ba.
Eh.
Yawwa. To muna zaune da abokina tsoho.
Eh.
Muna ɗan shan shayi. Sai na ji ihu yana ɗan tashi.
Eh.
Shine muka zabura abin ya ban tsoro. Ka kuma an ba maka amana.
Gaskiya.
To shine na tashi muka shiga ciki mu ga menene wa yake ihun.
Murya wa kaji?
Ihun Akila ce.
Akila ce ta ƙone?
Wallahi ita ce ta ƙone Alhaji. Wallahi.
Akila!
Alhaji ba ni na ƙona ta ba.
Sannu kin ji a sa miki manja na wurin. An ce in an sa manja ciwo, an ce wai baya yin zafi. Sannu.
Me ya same ki?
Ƙonewa na yi.
Ƙonewa? Wa sa miki wannan?
A chemist.
Kemis. Ina maman taku take?
Ba ta nan.
Ya aka ke ƙone?
Mun dawo ne daga makaranta muka cire uniform yadda ka ce. Muhsin kuma yana jin yunwa shine na shiga kicin zan dafa mai abinci. Shine gas ɗin wannan sai ya fara wuta shine ya ƙona ni. Ni ma yunwan nake ji. Amma ka bari in mama ko baba suka zo sai mu ci abinci.
To ai ba sa dawowa sai da daddare.
No, Daddy ya ce ya daina kaiwa dare, ka ji?
Ba sa dawowa, ba su damu da mu ba.
To ka yi haƙuri ko? Zan gwada amma ka yi shiru ka ji? Ka daina kuka, zan gwada yin abincin.
Ba ku ci abinci ba ko?
Eh Daddy, ba mu ci abinci ba kuma muna jin yunwa.
Kuma tun safe ko?
Eh, ba mu ci ba.
Ina zuwa, bari in shirya sai mu je kai ku inda za ku ci abinci. Ku ci abinci kun ji?
To kai yanzu me kai akai?
Shi sa da kasa na ci abinci.
Ita ina maman da su take?
Kai, wallahi I don't know. Ban sani ba wallahi.
Wato Sani, a gaskiya ya kamata ka buɗe idonka. Wayannan yaran da ita kanta matarka, kar ka manta cewa Allah amana ya baka a hannunka. Ya kamata ka mai da hankali a kansu, ka riƙe amana da Allah ya baka. Irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce suna tasowa ba. Ya kamata a ce a gida ko da waya ce 'yar ƙarama ka siya ka ajiye musu, sannan ka rubuta musu lamba wanda in akwai wani emergency za su iya kira. Amma ba a bar su haka kawai ba.
Ai dole ne wannan za a yi insha Allah, duk zan gyara. Amma ba wannan magana bace ta sa daman na ce mu haɗu.
Kana nufin yanzu akwai wata magana da za mu yi wata da ta jibanci aiki bayan 'ya'yanka suna cikin wannan tashin hankali? Ai ba wata magana da ya kamata mu yi. Kamata yi wani solution za mu samu akan wannan abubuwan da suke faruwa.
Kai fa kana da matsala. To in ma magana aiki ne, magana aikin za ta hana abin da yake faruwa da su ya faru da su ne ko kuma mene? A kowanne cin gashin kansa yake. Da Allah a kuma kai ku ci gaba da cin abinci, ina zuwa. Akwai matsala fa musamman.
Yanzu don Allah don Annabi kina ganin hakan wayewa ne? Eh hajiya, a ce mace ta bar gidanta kwana da kwanaki har kwana 3 ba ta yi tunanin cewa ta dawo gidanta ba, kuma tana da iyali.
A yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ya mai ya haƙuri. Ba magana a yi haƙuri. Magana ce ta kawai kada ki sake yi.
Ai ba ma maganar wai haƙuri ba ne. Eh yanzu a ce ke ki bar gida, ki bar gida ki ki dawowa, ki tuna fa akwai hakkin ƴaƴanki a kanki, akwai hakki na ƴaƴa a kanki. Eh ai ko baki dawo don wani tunani ba, ki dawo don tunaninki, domin ƴaƴanki suna da buƙatar kulawarki, ƴaƴanki suna da buƙatar abin da zaki ba su su ci, lura da su da wasu makamantansu.
To ni ina ma mamaki. Kamar ki dinga ɗaukar rayuwar aure a matsayin kamar wata abokiyar gabaki. Kin fi fifita rayuwar waje sharholiya akan rayuwar samun lada? Wai ke in miki tambaya, me yasa kike ganin kamar ana takura miki, ana takura rayuwarki akan magana aure, me yasa?
Ke bari baki, bari ki je miki nasiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwar da kika ɗauko ba mai bullewa bace. Rayuwa ce wanda shedanu ko kuma shedan yake miki huɗubar banza a kunnen ki. Ki kama aure, ki kama aurenki, ki kama darajar aurenki, ki kare mutuncinki, ki kare mutuncin iyalinki. Wannan rayuwar da kika ɗauko wallahi ba mai bullewa bace.
Ni ma abin ne na ga wallahi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku na gari ba abu ne da ya kamata in shiru. Saboda kada abu ya zo daga baya kuma a ce me yasa tun lokacin da aka abu ya fara ban yi magana.
Sani, wallahi ni ka burge ni kuma ka yi kyan kai, kuma hakan da kai shine daidai. Kuma ka nuna cewar kai ba ɗaya kake da ita ba, ka fita hankali. Ke Allah ya rufa miki asiri, Fatima kina wasa da damarki? Ke kamar ba ya aure ba?
Fatima, kar ki ja mana abun kunya mana. A'a.
Mu dai abin da za mu ce, Ubangiji Allah ke gaba. Ke kuma ki riƙe aurenki.
Ga fili ga mai doki. Sai su kuwa alƙur'an ta zuba su kuwa kawai. Ga fili ga mai doki.
Fatima, ki dinga gane yadda abubuwa suke tafiya. Yanayin aure ba haka ake.
Na yi min shiru. Su sun min kai kai man. Yarinya karama da ni kusa na a gaba ku daura min hawan jini. Ban ga wanda ya isa ya hana ni neman ma kaina farin cikin da nake ƙoƙarin nima ba. Akan me? Ko kana tunanin auren ka ya isa ya maida ni baiwa ne?
Me hau kanki ne? Me yake so ki zama ne? Ya kike nema cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin ki zama wata daban? Ya kike fakewa da 'yancin da babu shi a mazhabar hankali? Kike nema ki fake ki kawo wani abu da babu shi a doron hankalin da ke kanki kin san ke ma ƙarya kike yi. Wani 'yanci kike nema wa kanki?
Yanci yana zuwa mutum ne a lokacin da ya ga dama. Kai ma ka samu ne. Shi yasa baka so ni ma da sawo kaina yanci.
Shi yasa kika salwantar da farin cikin 'ya'yanki akan farin cikin ki. Shekarar mu 10 da ke, duk abubuwan da na nuna miki, soyayya da nuna miki da menene, yanzu ne zan wulaƙanta ki? Menene riba ta in ne haka a yanzu?
Kowa yana iya canzawa a lokacin da ya so. Kai ma ka canza ne saboda kaga ina ƙoƙarin samo wa kaina yanci in fita daga kangin bauta ko?
Ki fita ki je ki yi sharholiya shine abin da kike so? Ki je hotel ki huta, ki tafi club, ki ce abin nan kina yawace yawace shine?
Au, sawa ma kai ana bibiya ta kenan. To wallahi baka saka hana ni abin da zan yi ba.
Wai me kike nema a kanki? Wani irin menene kike so ki ne da wanda yanzu baki ba? Mace tana zamanto cewa ba ta da tunani, ba hankali a lokacin da ta ce jin daɗin ta kawai shi take duba, ba ta damu da jin daɗin 'ya'yanta ba. Mace ba ta zama mara tunani a lokacin da ya kasance cewa abubuwan da yake ranta da sharholin da take so ta yi a zuciyarta shine a gabanta, ba kula da 'ya'yanta ba. To wannan tana cikin hatsari babba.
To kai ka kula da su mana.
Ba hurumi na ba ne.
Oke, ni hurumi na ne kenan?
Ina so in gaya miki ki gane. Kwanan ki 3 ba kya gidan nan. Na kira miki wanda ya kamata su yi miki faɗa. Sun zo sun miki faɗa, kin musu ɗiban karan mahaukaciya kin watsar da su. To ni barin gaya miki, ni ba haka ba ne. Ni ba kamar su ba ne. Baki isa ki ma abin da ke. Wai ma in ta ma tambaye ki, me kake hotel?
A'a. Me ya kai ni hotel?
Eh.
Shakatawa. Shakatawa.
Okay, shaƙatawa.
Ko in ƙara faɗa ne?
To bari in gaya miki, billahi lazi baki isa ki wannan a gidana ba. Baki isa ki wannan a gidana ba.
Malam.
Ko ki canja ko kuma yanzu yanzu nan mu san abin da ya dace tsakanina da ke.
Malam.
Eh.
Bara ma in yanke idan ka gaji ka sake ni kawai. Ana dole ne? Ha? Ka tsitse ni sai faɗa kake min a gaban yara?
Okay, haka kika ce? In sake ki? In sake ki kika ce?
Eh.
To na sake ki. Ki je na sake ki. Kuma zan gaya miki wani abu. Wannan magana wallahi sai ki regret. Billahi lazi. Ki ƙwace kayan ki kaf ki fita daga gidana.
Zan kira mai mota zan sa ya zo ya kwashe min ban da tahi.
Kaf! Ina za ki je? Ba za ki zo ki ɗebe su ki tafi? Ba ki ɗebe su ba?
Au. Lokacin da ka je gidan iyaye na ka auren da su na zo, saboda haka ni kaɗai zan tafi. Ka ga malam, ka daina yaudarar kanka. Ka ɗauka za ka haɗa ni da wani abin da zai hana ni in canza ra'ayina, ka gane ko?
Fatima! Ki shiga hankalinki wallahi.
Mummy, don Allah kar ki tafi ki bar mu.
Da kike yale ni. Ka tafi. Ka gama koya musu ma ɗayan da za su gaya mun magana ko? To na cire gyalan ma. Kun gane ko? Dawowa gidan nan ba zan dawo ba, na cire gyalan.
Fatima! Fatima!
Mummy, don Allah kar ki tafi.
Tafiyar nan dai ta zama dole ke.
Abin da aka daɗe ana ta addu'a ya Allah ya tabbatar kuma Allah ya tabbatar. Ai ka ku dole a tafi.
To yanzu ya za a yi da yaran nan?
Wai ya kake ƙoƙari ka maida ni kamar ni ban san me nake ba ne akan yaran nan? Haba. Wannan tafiyar da za a yi samo musu arziki fa za a je a samu. Kuma ba dama abin da ya dace ba ne a ban musu dukiya domin su samu abin da za su yi alfahari da shi.
Allah zai ba su kariya.
Amin.
Muhsin, me ya faru? Ko baka da lafiya ne?
Yaya kila ban da lafiya.
Muhsin, ya zami? Babu magani a gida, ko kuma yunwa kake ji?
Da daddare ba mu ci abinci ba ko?
Eh, ba mu ci abinci ba. Haka Allah ya tsara mana rayuwarmu. Iyayen ba su damu da mu ba. Za ka iya tashi don Allah mu je makaranta? A can ma ina jin ma za mu iya samun farin ciki.
Na ga zaman wahalan duniya ga mutane Allah. Wani rashin uwa, wani rashin uba a gare su ya Allah. Ko wani tsuntsu kukan gidansu yake yi ya Allah. Yau duniya wahala in baka da nera ya Allah.
Lafiya lau. Ya na ga yau ba ku zo makaranta da wuri ba kila.
A ƙasa muka taho, kuma gidanmu na da nisa.
Ayya. To ai da ba ku makara ai. Duk da gidan naku da nisa, me yasa yau kuka makara?
Mai mota ne ya ce wai ba mai.
Ba mai a motar? To ina iyayen naku kuma? Okay. Ba da ku karasa makarantar. Zan da ku karasa.
Musi! Musi! Kwalba! Kwalba!
Calm down, ki haƙuri yarinya. Ki daina kuka, kin ji ko?
Likita, ƙanina.
Na sani, ki haƙuri. Zai samu sauƙi, zai warke, kin ji? Ki haƙuri. Amma ina iyayenku suke?
Ku rabu da su, ku yi duk abin da za ku yi ban da su.
Amma saboda me?
Wannan yarinyar da alamun akwai abin da iyayensu suka jefa min, saboda tun ɗazu ba ta son a yi maganar su.
Kin gane? Dole muna buƙatar ganin iyayenku. Saboda shi ne zai ba mu damar yi wa ƙaninki aiki har ya warke. Kin ji? We need to see your parents.
Please, ku rabu da su, ku yi duk abin da za ku yi ba su. Musin ƙanina. Musin ƙanina, don Allah ka tashi. Kai kaɗai nake da shi, don Allah ka taimaka min ka tashi.
In kina son ya tashi sai kin daina kuka.
Anti, me kuke so zan muku? Amma don Allah ku tashi mun da ƙanina.
Ki daina kuka, zai tashi, but muna neman iyayenki. Muna son dole duk abin da za mu yi sai da sa hannunsu, kin ji?
Ba kuɗi ba zan nemo. Amma na Allah ku taimaka min ku tashi mun da Musin. Musin.
Don Allah ku taimaka min.
Ki kalle mu da kyau ki gani, kin ga mun yi kama da masu taimako?
Don Allah ku taimaka min, ƙanina yana asibiti.
Taimako ke nema ko? Mu shiga nan sai a taimaka miki. Kin ji? Kar ki dami yarinya, za mu taimake ki. In dai taimako ne za mu taimaka miki.
In kai baka da tausayi, ni ina da tausayi. Zo mu je.
Akila, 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 Akila.
A dalilin zubar da jinin da ya yi sosai a jikinsa, Allah ya masa cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya rasu?
Tabbas ya rasu.
Na shiga uku na.
Sakamakon yankan da ya samu a wuyansa da kwalba a makogwaransa ya sa jini ya zuba sosai a jikinsa, shine sanadiyan rasa ransa da ya yi. Ya ci abinci mara kyau a gefen hanya. Dalilin wannan abin ya sa tetanus kuma ya shiga jikinsa. Haka zalika kuma human rights sun shigo cikin maganar, saboda an samu labarai da dama cewa sakacin daga gare ku ne. Kuma ni kaina na sha mamaki. Allah ya maka wadata, ya azurta ka, ya wadata ka. Za ka yi wa wani ma ba ɗan da ka haifa ba. Amma kuka bar 'ya'yanku ku kasa wadata su da abin da ya dace ku wadata su da shi.
Inna lillahi, inna lillahi.
Yanzu gashi nan, a dalilin haka babbar 'yarku Akila
Tana ina?
tana ɗaki.
Akila, Akila.
Momi ce, ni ce.
Na tsane ki, mami. Ba na son ganin ki.
Akila, sannu.
Har da kai aka kashe Muhsin.
Eh, muna da laifi, muna da laifi, amma ki haƙuri.
Ba ku damu da mu ba rayuwarku. Za mu tafi mu bar muku rayuwa.
Ba haka ba ne.
Akila. Doctor.
Akila! Doctor! Doctor!
Allah mata cikawa.
Ƙarya kake yi! ‘Yata ba za ta mutu ba! Akila! Akila!
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Laifinmu ne. Ba mu ba su kula ba a daidai lokacin da suke da buƙata. To da na gaya miki, yau gashi. Ta mutu da baƙin ciki. Ta mutu da baƙin cikin ki.
Allah mai iko, Fatima.
Kuka da wani sa abu a rai ba shi ne id kamace ki ba a yanzu. Ai bai kamata ki dinga kuka ba. Na san abin da ciwo, har ga Allah rashin mutum naka da ciwo. Amma ko bayan wannan ni ina mamakin da ke ta kuka. Bai kamata ga mutumin da ya sanadiyar rashin nasa kuma a ce wai ya zo yana kuka ba. Kin san da zaki da kin sani kika aikata?
Amma mama.
Amma me? Na san ba za ki so Fatima, amma gaskiya nake faɗa miki, tun da yaran nan suka rasu kika ɗora wa kanki damuwa da rashin sukuni. Gashi auren ma da kika sake yi daga baya shi ma ya zo ya mutu.
Mama, ba ko da yaushe nake kukan rashin Akila da Muhsin ba. Ina kuka ne ta yadda rayuwata ta koma ba ta da madogara. Ina tunanin shi Yusuf ɗin da na aura zai zamto min garkuwa a gare ni, amma ya watsar da ni. Yanzu kina ganin wane ne zai zo ya aure ni?
Baki san wani abu Fatima, akwai mutane da yawa da za su iya auren mace komai irin abin da ta yi a baya wallahi. Ai abin rabo ne.
Ni Umma, wani mutumin arziki ne kike ganin zai zo ya aure ni? Me na aikata a cikin aure na na abin arziki da har zai gani ya aure ni?
Kuma fa haka ne. To, Allah ya shige mana lamarinmu.
Umma, ina son haihuwa. Ina so na rama abin da ban ma masu Akila da Muhsin ba, ina so na rama shi. Wallahi ina son haihuwa Umma. Ina son haihuwa.
Ya haƙuri, ki daina kuka. Allah na nan, ki daina kuka. Ki ta istighfari. Ki ta istighfari. Allah mai yafe wa bawansa ne. Kuma wannan ya zama izina ga sauran mata na duniya akan irin wannan abubuwan da kika dinga yi. In za su halkantu, su halkantu. In ba su halkantu ba, shikenan.
A'a, kai, kai, ya haka? Ku bari mana. Sake shi, sake shi, sake shi. Me haka?
Wai ba ta bani game ɗina ba.
Ya ta ki baki ga game ɗin, nawa game ɗin?
Nawa.
Ku daina wannan, kun ji? Ku daina faɗa, kun ji? Ku sasanta kanku. Kun ji ko?
Me ya faru? Me ya faru?
A na zo na gansu ne suna faɗa a tsakaninsu.
Faɗa kuma?
Eh. Suna faɗa.
To me ya shafe ka? Mutumin da kai da baka ga mutuncin iyalinka ba kuma zaka zo ka ce zaka daidaita wasu? Na ruwanka da su?
Daga kuma in ga yara in musu faɗa akan abin da suke kuma sai ya zama laifi.
Iyali na iyalinka ne? Ina ruwanka da su?
Allah ba da haƙuri.
Amin amin.
Malaikum. A ka ji kawai saboda ƴaƴansa suna faɗa kuma wai na raba su wai abin ya zama laifi.
Alhaji Audu, me yake faruwa ne haka?
Wai ya zo wai zai wai yara na suna faɗa wai zai gyara musu tarbiyya, wanda bai gyara tarbiyyar ƴaƴansa ba wai shine zai gyara tarbiyyar ƴaƴana.
To kai da ƴaƴanka gaba ɗaya suka mutu akan titi ka zo ka ce zaka yi wani tarbiyya kuma ka ce zaka kula da tarbiyyar ƴaƴansa?
Allah ba ku haƙuri.
Amin.
To Alhaji Audu, dai ƙara haƙuri. A ƙara haƙuri sai a daure dai.
Ka san matsalar rayuwar duniya.
Gaskiya ne.
Idan ka zama mutumin kirki, idan aka ganka da wani sai a ɗauka shi ma mutumin kirki ne, amma da zaran an ga kana bibiyar wani shi ma ɗauka mutum banza ne. Shi yasa ne mai wannan kashe.
Gaskiya ne, maganar Hausawa.
Saboda rayuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Allah ya kiyaye.
Nagode.
Sai a ci gaba tarbiyya ko?
Ba damuwa.
A ci gaba tarbiyya.
Ita ƙaddara tana faɗowa ne kan wanda sunansa ya faɗa kanta. Hakan kuma ba wai yana nufin Allah baya son mutum ba ne.
Gaskiya ne likita. Yanzu menene ake ciki? Ya yanayin ciwon nashi yake?
Wannan shine sakamakon scanning da gwaje-gwajen da muka yi bayan samun sauƙin da Sani ya yi. Akwai wuraren tsare-tsare na cells da ke jikin mutum wanda suke da tasirin sarrafa ƙwayoyin haihuwa na ɗan adam, kuma su ne suke sanadiyar samar da haihuwar. Gaskiya ya samu matsala a wannan gurin.
Likita, kamar daga can haka ƙasan cikina nakan ji wani abu haka har yanzu yana suka na.
Ka yi haƙuri, ya bugu da yawa ne. Har hakan ya yi sanadiyar lalacewar jakar da ke da alhakin riƙe wannan matsayin na haihuwa. Gaskiya ba na tsammanin za ka ƙara haihuwa har abada.
Likita, me kace?
Kai haƙuri a bisa rashin zuwa da na yi ban gaishe ka ba. Sakamakon an min aiki sati 5 da suka wuce. Maganan da muka yi da kai a waya, ina daɗa baka haƙuri a kan shi.
A ba komai. Ya jikin naki?
Da sauƙi ba sauƙi. Domin akwai sabuwar jinya. Ban san ta yaya zan faɗa maka ba, wataƙila idan na faɗa maka za ka yi min dariya. A lokacin da nake so, a lokacin da nake ƙaunar haihuwa, a lokacin da nake tsananin nadama akan rasa 'ya'yana da na yi. A lokacin da na shirya ba ma 'ya'yana tarbiyya da babu wacce uwa da ta taɓa ba ma 'ya'yanta. Na rasa su. Bayan mun rabu ni da kai, mun yi aure ni da Yusuf. Duka da cin mutunci ya fara shiga tsakanina ni da shi. Har ta kai ga wata rana ya dake ni ya ji min ciwo, ba na iya tashi. Bayan gwaje-gwaje da likitoci suka gwada ni suka tabbatar da cewa magungunan da na dinga sha bayan rabuwa na ni da kai shi ya lalata min mahaifata. Sun zo za su wanke, suka ga cewa idan har suka wanke kansa zai iya kama wajen. A taƙaice dai sun cire min mahaifata.
Allah ya ba mu dama, Allah ya azurta mu da 'ya'ya, ya ba mu mace, ya ba mu namiji. Wanda Allah sai ya ba wasu mace su ta neman namiji ba samu ba, Allah ya ba wasu namiji su ta neman mace ba samu ba, Allah ya ba mu gaba ɗaya. Amma muka tozartar da su, muka nuna ba komai ba ne, muka wulaƙanta su. To Allah ya ƙwace kayansa. Yau gashi arzikin duniya da duk wani abu na duniya bai dame mu ba kamar waɗannan 'ya'yan. Kuma gashi daga ni hakke ba wanda zai iya haihuwa. Dan ni kaina hatsarin da ne kwanaki likita ya tabbatar min ba zan sake iya haihuwa ba. Kuma ba za mu iya da 'ya'yanmu da suka rasu.
Laifina ne, don Allah ka yafe min. Duk laifina ne, ni na ja, don Allah ka yafe min.
Akila, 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 Akila,